Ci ba. Da ba wai dalilin na asali wannan ne ba. Kuma bai dame ni ba ko ya zai reacting idan ya ji abin da nake bari. Bai dame ni ba kwata-kwata. Duka wayannan marahil din riga an wuce su. Sheikh ya yi kama da wani mutum wanda yake al'amura suka warware mashi, suka ɗaiɗaice, ya zama bai san yadda zai yanzu ya tsince su ba. Mabiyan shi wasu daga cikinsu sun gane hakan, da yawa daga cikinsu ba su gane ba har yanzu, musamman jahilai. Kamar su suka rage mashi, ya ma fi son jahilai, duka wayanda suke kewaye da shi jahilai ne. To su wayannan ɗin ba su san al'amarin ya riga ya gama ba, su suna cewa yanzu ne aka ɗora wani sabon babi. Sun yi kama da aljanun Suleiman alaihi salam. Mun faɗi ta falamma qadayna alaihi al-mauta. Kaga yanzu wannan jumlar da na karanta, ina karanta ta ne da ka'idojin larabci, ina karantawa a bayan ƙwaƙwalwa ta menene ka'idojin lugar larabci. Falamma qadayna alaihi al-mauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atahu min sa'ata. Lokacin da muka hukunta mutuwa a kan shi, in ji Allah azza wa jalla, ya ce ya amfani da jami'i kila saboda da tawassutin mala'iku ne, ba shi da kanshi ya cire mashi ran bakila, da shi yasa ya ce da muka hukunta. Ba abin da ya nuna masu, ya masu nuni ya zuwa ga mutuwar Suleiman din, sai wata dabba ƙasa gara wadda ta dinga rarake, ta dinga guiguye, ta ɓarɓasa, ta cinye sandashi daga ciki. Har lokacin da ta gama cinyewa saman sai ya goce, sai Suleiman alaihissalam ya fado. A lokacin suka gane cewa bai da rai, ya tsaya kamar ya tsaya mudda mai tsawo, suna ta mashi hidima ba san an ɗauke ran shi ba. Ba abin da ya nuna musu, ba abin da ya nuni musu ya zuwa ga mutuwar shi. Sai dabba ƙasa waje take cin sandar shi. Falamma kharra, to lokacin da ya sulmuyo din da ta goce, ta bayyana jinnu, a lokacin ne aljanu suka fahimta allau kanu ya'lamuna al-ghaiba, cewa da ashe sun kasance suna sanin gaibu, ma labithu fil azabil muhin, da ba su wanzu ba, la ba su ci gaba ba a azaba ta wulakanci, wa wulakantawa. Suna ta bauta ma abin da yake ba rai da shi. Wannan ne. Sannan ya yi kama da mutum wanda yake Allah ya rufa mashi asiri, ya ba shi ni'imomi, amma sai ya juya masu kamar saba. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Lalle aya ta kasance ga saba, larabawan saba a wurin zamansu. An lura? Allah ya ba su aminci da arziki da ni'ima a zaune a gari, kuma ya ba su arziki da aminci da ni'ima a cikin tafiya, a hazar da safar. Kuna ji na sosai? Allah ya ba su ni'ima a gari. Jannatani an yaminin wa shimal, gonaki guda biyu masu ni'ima a damansu da hagunsu. Kulu min rizqi rabbikum washkuru la, ku ci daga arzikin Ubangijinku kuma ku gode mashi, kada ku gode ma ni'imar da Balda tayyiba, balda tayyiba, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ya rage masu gari mai daɗi da Ubangiji mai yawan gafara. Ku rayu cikin kwanciyar hankali. Fa'aradu, sai suka juya baya, sai suka ɗaga kundukuki, sai suka bijire. Fa'arsalna alaihim sailal arim, sai muka aika a kansu ambaliya arime. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatiyin, wa baddalnahum bi jannatayhim jannatain zawatai ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Bayan mun aika musu ambaliya arim, sannan sai muka musanya musu da wayannan gonakin nasu guda biyu, wasu gonaki guda biyu daban masu ƙuncin arziki da magarya kadan, ƙuncin arziki da kyar za ka samu amfaninsu. Sai Allah ya ce kakka zarge ni, zalika jazainahum bima kafaru. Haka ne muka sakanta musu saboda kafircewar da suka yi, aikinsu ne, aikinsu ne. Wahal nujazi, wahal yujaza, wahal nujazi illa alkafur. Kuma mu dama muna ba muna mutum mujaza, mujaza yana zuwa ne daga sharri kawai, amma jaza shi sharri da alheri duka ana ya zama jaza sakamako, amma mujaza hal nujazi shi wannan dole yana ishara ne zuwa ga shar, ba yujza ya ce ba, ko nujazi ne ko yujaza, shi wannan ba mai kyau ba ne. Kuna ji na sosai? To shin muna yin irin wannan sakamakon mara kyau sai ga waɗanda suka yi yawan kafirci? Kufur a nan wurin yana nufin kufurin ni'ima. Kun gane ni sosai? Kafircin ni'ima, ba wai kafirci na aƙida ba, butulci wato. Kun lura da ni sosai? Nan wurin zan iya buɗe wata ƴar fata kaɗan, kuɗan saurare ne kaɗan a nan wurin. Dole ne ya wajaba ku tantance, ku bambance tsakanin alkufrul qur'ani da alkufrul fiqhi. Kun ji ni? Me na ce? Muhimmi, muhimmi. Me na ce?
Dole ne mu bambance tsakanin al-kufrul qur'ani da kufrul fiqhi.
Eh. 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 Me nake nufi? Me nake nufi? Me nake nufi? Ba kowane kufur ne alkur'ani ya ambata yake zama kufur da ma'anin fiƙihu ba. As-salafiyya yawanci a galibi a rashin wannan tantancewan ne suka samu matsala. As-salafiyya daga cikin musulmi, rashin tantancewa tsakanin me shi sa na kawo bahasin ɗaya daga cikin dalilai, rashin tantancewa tsakanin al-kufrul qur'ani da me da al-kufrul fiqhi. Duk abin da yake kufran qur'anan sai mai da shi zama kufran me fiqhiyan. Suna rattaba mashi hukuncin kafirci na fiqhu, shiga wuta, barin musulunci, kaza kaza da sauransu da sauransu. Haka shirk, dole ku bambance, dole ku tantance kamar yadda kuka yi dangane da kufur tsakanin ashirkul qur'ani da ashirkul fiqhi. Me nace?
Haka dole kamar yadda muka yi a al-kufrul qur'ani da al-kufrul fiqhi, mu tantance ashirk qur'ani da ashirk.
Eh. Ashirkul qur'ani da ashirkul fiqhi. Kun ga a Yusuf, Allah a suratu Yusuf Allah ya zo da wasu ayoyi guda biyu.
Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Aya ta farko kenan. Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Kuma mafi yawan mutane ko kayi kwaɗayi ba za su zama muminai ba. Kun ji ta farko? Mafi yawan mutane menene su? Ba muminai ba ne. Wa ma aktharun nasi me walau harasta bi mu'minin. Kuma mafi yawan mutane ko kayi kwaɗayi ba za su zama muminai ba. Kun ji ɗaya? Kenan muminai su ne kaɗan a Alƙur'ani ko su ne da yawa? Su ne kaɗan. To zo cikin muminan su kaɗan nan. Wa ma yu'minu aktharun nasi illa wa hum, haka ayan take ko? Haka ayan take? Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Haka take yanzu. Su wayanda suka yi imanin daga farko ba ya ce wa ma aktharun nasi walau harasu mu'minin ba, kaɗan nan mutane mu'mine, to zo cikin mu'minan. Mu'minan su kansu mafi yawan su ba su yin imani sai sun yi shirka. To nawa ne mu'minai kenan? Aqallul mu'minin, ba aqallul qalil fa, ko kuma ka ce aqallul mu'minin, aqallul qalil su ne mu'minai a Alqur'ani. Amma in ka zo haka ne a waje, inda irin haka ne, da wane ne mumini kenan? Ka ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake siffata shirka? Kaman wani bakin iri akan fa wanda yake baki a cikin duhun dare baki. Wato shirk ba a iya gane shi mafi yawan shi. Akwai ashirkul jali wanda kowa yana iya gani, sannan akwai ashirkul khafi wanda ba a ganin shi. Kuma shi ashirkul khafi da shi ana shiga aljanna ko ba a shiga? Da shi ana shiga aljanna. In ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, to yanzu baka yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba a ra'ayin shi wancan mutumin misali, saboda haka sunan ka wa kafir. Zalika jazainahum bima kafaru. Wani kufur ne nan wurin? Al-kufrul qur'ani yana nufin kufrun ni'ma, yana nufin mai butulci. Waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahiratan, ko wa qaddarna fiha as-sayr siru fiha layaliya wa ayyaman aminin. Wata nema da Allah, wata nemar hadar ta dazu, yanzu kuma nema a safar muka sanya tsakankanin garuruwansu da sauran garuruwa wanda muka yi musu albarka, muka sanya albarka a ciki, muka sanya su a bayyane kusa-kusa, sannan muka kimanta, muka kaddara, muka daidaita tsawon tsakanin wannan garin da wannan garin. Wato kenan ba daji a tsakani, gari bai yanke maka kana tafiya daga garinsu. Me suka ce? Faqalu rabbana ba'id baina asfarina. Sabanin rabbuna ba'ada baina asfarina, ban so in kawo wannan kirar rabbuna ba'ada baina asfarina, saboda shi wannan fasaran shi daban ne. Faqalu sai suka ce rabbana, ya ubangi, ba rabbuna ba yanzu, ba labari ba yanzu suna da faqalu rabbana ba'id baina asfarina. Sai suka ce ya Ubangiji wannan yayi yawa, kullun kawai in ka fita kafin ka ce ko ba ka gari na gaba, kafin ka gari, a'a, ka nisanta tsakankanin tafiye-tafiyen mu, ya zama akwai dazuzzuka, akwai kuraye, akwai wane ne waye da sauransu. Wa zalamu anfusahum, kamar wancan wurin da ce zalika jazahu nan, haka suka zalunci kawukansu. Faja'alnahum ahadisa, Sakamakon wannan sai muka maida su tarihi, muka maida su labarai waɗanda ake badawa. Wa mazzaknahum kullu mumazzakin. Sannan muka mutsutsuka su dukkan mutsutsukawa, muka kekketa su dukkan kekketawa. Abin da ya same su, ina Roma a ciki? Ta ina ya shafe mu? Haka kawai ya rufe. Mu muka ce su tara titi? Ko sun shekara 1000 suna cewa ba su tara titi ba, ta ina za mu yi da wannan? In sun ce dama an tsara ne su tara titi a kai su, domin za kuka je kuka tara titi da kun san tsara ne? Kaga magana tana tafiya a hankali hankali, yanzu za a iya shiga cikin wata sa'a. Kun gane abin da nake nufi? Ta ina abin da ya same su ya shafe mu? Ta ina muka jawo abin da ya shafe su? Su ba su jawo ba, sai ya zama wasu ne suka jawo? Ina adalci a nan wurin? Ku koma kawo ku maraja'an istratijiyat ɗinku da kasantuwa ku 'yan ƙasa a cikin Najeriya. Mu mun kashe zoman ne? Rataya ma waye ba mu? In banda ma magana a dukkan inda ya yiwu mana mai magana da muke yi. Mun gidan ku ne? Gobe ma idan mun samu dama za mu yi, ba kuma dan ku ba. Suwaye na farko-farkon da suka fara kira a saki Shek a azumi a Ramadan a rediyo banda JCI? Dan su muka yi? Dan saboda wata rana su zo su sai sun gode ko su yaba? Su ce munafunci muka yi, ba ishkal. Da a shek da a sheka dukkan sun yi tirafi akan cewa gwamnan Kaduna ya je Zaria ya same su a lokacin da ake wakiya, amma sai suka ce munafunci ne da mugunta suka kai shi. To wani sun faɗi a kanmu menene farau ne? Suna zargin wani minista cewa sun yi magana da shi a lokacin, gaskiya ne yadda yake bai, sun yi magana da shi a lokacin. Amma Malama Zina a cikin labarin da ta ba da na waƙiya ta ce da sun ɗauka mutumin kirki ne. Kuma zai wahala idan sheik ɗin shi ba haka yake ganin shi ba yanzu. Duk abin da kowa yake yi baya kuɓuta daga hannun sheik, baya godewa, baya gamsuwa, ba dai ka yi dan shi ba. Sheik ya sani ko bai sani ba, mu muka yi coordinating saboda ya sani 'yan uwan sun ji tsoro a rannan a wannan lokacin, kuma sun firgita, kuma sun gudu, kuma sun kasa zuwa su ɗauki gawawwakinsu. Sun kasa zuwa su ɗauki gawawwakin 'yan uwansu. Mu muka dinga sa'ayi aƙalla a ba da gawawwakin. Allah kaɗai ya san iyakar coordination ɗin da muka yi. Lokacin da aka ba aka yadda a je a ɗauke su din, mu muka yi masu waya a kan mu bayan harka ba ne, kuma suna zagin mu. Muka kira wane da wane da wane, muka ce ku je ku ɗauki gawawwakin ku, tsoro suke ji, sun kasa zuwa gyalle su. Dan shi muka yi. Su waɗanda muka gaggaya ma da muka yi coordinating da su din ba su sani ba yake nufi, amma dole sai sun gaya mashi, ko kuma kila sun gaya mashi din amma kawai ya yi biris saboda abin da yake so ya ba da labarin shi daban ne, ba wannan gaskiya ba. Idan muna so mu mu'arada da Sheik har sai wani ma ya biya mu. Ba wai na ce ya ce ni ba ne, tunda har yanzu bai fito fili ya bari ba. Amma ni yanzu idan ina so in saba da Sheik sai wani ya biya ni. Kuna ji na sosai? Ai.